1443, daidai da 14 ga watan April, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juz'u Sani a fi da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala. Shafi na 264, muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 161. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزي إلا مثلها وهم لا يظلمون. A jiya mun ji Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana cewa wato duk mutumin da ya zo wa Ubangijinsa ranar alkiyama da kyakkyawan aiki guda ɗaya, to abin da zai samu shine sakamako na lada guda 10 akan kowane guda ɗaya. Da Allah kuma aikinsa yana cike da ikilasi, to zai samu lada 10 akan wannan aiki ƙwaya ɗaya daga wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma a jiya duk mun yi bayani cewa wannan lada 10 bai shafi ɓangaren ninka lada ba. Ana maganan aikin gabbai ne, amma aikin zuciya, mala'ika bai shiga cikin aikin zuciya, balle ya lissafa, balle ya ƙirga, balle a biya. Wannan Allah kawai ya shafa. Idan ka ga ana maganar lada, to gaɓoɓinka ne suka yi aikin, mala'ika ya rubuta. Amma aikin da zuciyarka ce ta yi, Allah ne kawai ya san shi. Shi kuma aikin da ba mala'ika ba ne ya gaya wa Allah, Allah ne ya tsinkaye shi, to ba wanda ya san adadin sakamakonsa sai dai Allah. Shi yasa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tafakkur sa'atin khairun min ibadati 70 sana. Tafakkurin sa'a ɗaya ya fi ibadar shekara 70. Tafakkuri na sa'a ɗaya Ya fi ibadar shekara 70. Kaga saboda tafakkuri mala'ika bai shiga ciki. Shi mala'ika abinda idan ka yi aikata, ko hancin ka ya zuko, ko bakin ka ya ci, ko harshen ka ya furta, ko kunnen ka ya jiyo, ko kafarka ta taka, ko hannun ka ya shafa, ko farjin ka ya shiga, nan ne mala'ika yake da kiba. Amma abin da ya tafi wurin zuciya, mala'ika bai da hannu a wurin. Shi yasa za ka ga a wurin ninka lada ɗin farko, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. Idan kuka baiwa Allah rance, wato rance mai kyau, to Allah tabaraka wa ta'ala zai ninka shi a gare ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Wannan shine na farko. Na biyu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah kamar misalin ƙwaya ce wadda ta tsirar da zangarniya guda bakwai. A jikin kowace zangarniya guda ɗaya akwai ƙwaya 100, kuma Allah yana ruɓanya lada ga wanda isu, domin shi Allah mawadaci ne kuma masanin komai. To kaga wannan shi ma yana da adadi. Sannan na uku, Allah tabaraka ta'ala yana faɗi man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira. Wane ne wannan wanda zai ba wa Allah rance, rance mai kyau, domin idan ya tashi biya ya rubanya masa rubanyawa mai yawa? Wanda yasa ake cewa rance mai kyau? Rance mai kyau shine halal. Halal. Kar ka je kai sata, ka zo ka tara talaka kana raba musu ko marayu. Misalin ka shine mutumin da yake wanke rigarsa da fitsari. Rigarka ta yi datti, amma da ka tashi wankewa sai ka wanke ta da fitsari. Me aka yi? Wani ke wani ya taba jin muna wannan magana ya ce dan Allah malam ka daina wannan, saboda su ma sai su daina ba mu sadaka. Ka san kuɗaɗen su duk haramun ne. Ya ce to Allah ya kiyaye. Amma dai rancen da Allah yake so shine halal, ba kayan mutane ko haƙƙinsu ba. Ka je ka zalunci mutane, ka kwashe kuɗinsu, kuma ka tara su kana raba musu da sunan sadaka, ai dama nasu ne. Saboda haka rance mai kyau ake magana. To wannan shine wato a na uku. Amma na ƙarshe shine inna ma yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Kadai dai Allah tabaraka wa ta'ala yana cika masu haƙuri ladan su ne ba da lissafi ba. Duk mutumin da ya haƙuri wurin sallah, yi haƙuri wurin azumi, yi haƙuri wurin zakka, yi haƙuri wurin ba da hajji, yi haƙuri wurin izayar maƙiya, wurin bin Allah, to idan Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi cika masa lada, zai ba shi ne ba da lissafi ba. To a jiya Shehu radiyallahu ta'ala ya gaya mana, ya ce a wani hikimatu, ya ce ka san hikimar da ta janyo wannan? In aka duba ƙasa za a gani inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, bila hasri adadin, wato ba da iyakance lissafin adadi ba. Faƙala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo nan duk a baya cewa yake ya rabbi zid ummati. Lokacin da aka ce masalul ladzina yunfiquna amwalan fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbi zid ummati, a ƙara wa al'umma na wannan ba zai ishe su ba. Da Allah tabaraka ta'ala ce man zallazi yuridullaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rabbi zid ummati, Allah ka ƙara al'umma na wannan ba zai ishe su ba. Amma da Allah tabaraka ta'ala ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, kadai dai ku sani cewa ana cika wa masu haƙuri ladattakin su ne ba da lissafi ba. Faƙala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raditu billah.
Na yadda da Allah, na yadda, na yadda, na yadda. Dama ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sai ce to raditu billah. Wa zalika raja'un kabirun lil umma, wannan ko raja'i ne babba ga al'umma al-muhammadiyya al-marhuma. Shehu ya ce wal hikimatu, wai ka san hikima fi zalika a cikin wannan? Ka san dalilin yin haka? Muka ce a. Sai ya ce anna shaksal insani nafsun wa qalbun wa ruhun wa sirrun. Wato jikin mutum akwai rijiyoyi guda huɗu. Akwai rijiyar nafsu a cikin jikin mutum, akwai rijiyar kalbu a cikin jikin mutum, akwai rijiyar ruhu a cikin jikin mutum, akwai rijiyar sirru a cikin jikin mutum. Duk aikin da ka jefa cikin rijiyar nafsu, to lissafin ƙwaya ɗaya zai fito. Lissafin ƙwaya ɗaya, saboda ita nafsu ba ta aikata kyakkyawan aiki. Innan nafsa la'ammaratun bisu. So haka rijiyar duk abin da aka saka ƙwaya ɗaya ke fitowa. Amma rijiyar kalbu duk abin da ya shiga ninki 10 yake fitowa. Rijiyar ruhu duk abin da ya shiga ninki 100 ke fitowa. Rijiyar sirru duk abin da ya shiga ninki 1000 yake fitowa. Shi yasa wanda aikinsa ya shafi asirinsa, to dubunnai za ka dinga gani kawai. Sai sallah nafila raka'a biyu, sai ka ga waɗansu miliyoyin ladaddaki sun fito. Amma me yi da nafsu, to kaga kamar misali ɗakuna ne aka gina guda huɗu. Ɗakin farko sai aka cika shi da naira 100 100. Ɗaki na biyu sai aka cika da naira 200 200. Ɗaki na uku sai aka cika da naira 500 500. Ɗaki na huɗu sai aka cika shi da dubu dubu. Sai aka ce duk ɗakin da kake so ka ɗibi kuɗi je ka ɗiba, wanne za ka? A ɗari ɗari za ka. Kun san abin da ya sa mafi yawancin mutane suke zuwa bakin ƙofar ɗari ɗari? Saboda a wurin ba gwaraza, ba samari ƙarfafa, mata ne da yara. Mata ne da yara. In ka zo wurin ka zare kyakkyan, sai ka ga kauce kawai, sai ka shiga ka ɗiba. Amma bakin 500 500, ƙofar 500 da dubu dubu, ƙatti za ka gani majiya ƙarfi, kowa ya cire riga ana kokowa. To ɗan daudu da magidanci ba zai iya zuwa ba, sai ya dawo inda yara suke da mata, sai ya zare musu ido su kauce, sai ya faɗa ya cika buhu, sai ya fito. Amma wanda ya haƙuri bakin ƙofar 500 da dubu dubu, wallahi in ya cika aljihun riga da wando, kai da ka cika buhu, in aka zo lissafi sai ka ji kunya. Saboda haka nafsu ƙofar ɗari ɗari ce, ƙalbu ƙofar ɗari biyu biyu ce, ruhu ƙofar 500 500 ce, sirru ƙofar dubu dubu ce. Kama anna adali inda ahlul hisabi arba'u maratib, kamar yadda ka san cewa wato a martabobin lissafin adadi a wurin malaman hisabi martabobi ne guda huɗu: babul ahadi, babul asharati, babul ma'ina, babul alaf. Akwai ƙofar ɗaya ɗaya, akwai ƙofar goma goma, akwai ƙofar ɗari ɗari, akwai ƙofar dubu dubu. Iza darabta wahidan fi mahallil ahadi yakunu wahidan faqat. Idan ka buga a ɗaya a mahallin ɗaya ɗaya ɗaya, to ƙwaya ɗaya ne zai fito maka. Abinda zai fito kenan ko? Idan ka jefa aiki a cikin rijiyar nafsu, to lissafinka abinda zai fito ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya. Wa babul ma'ina, haka yake? Na'am. Wa iza ja'altahu fi mahallil asharati, amma idan ka saka a rijiyar goma goma, ya kunu asharatan, sai ya zama, ya kunu asharatun, sai ya zama goma goma. Wa iza ja'altahu fi mahallil ma'ina, in ka jefa a rijiyar ɗari ɗari, to 100 zai fito maka. Aiki ɗaya amma sakamako 100. Can in ka jefa aiki ɗaya, aiki ɗaya ne zai fito. Nan in ka jefa aiki ɗaya, sakamako 10 zai fito.
Can in ka jefa aiki ɗaya, sakamako lada 100 zai fito. Wa in ja'altahu fi mahallil alafi yakunu alfan. Idan ka saka a rijiyar dubu dubu, aiki ɗaya ka saka a rijiyar dubu, to sakamako lada 1000 ko kuma dubunnai za su fito. Faman amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummuna guda ɗaya, haza wannan min babin nafsi, a ƙofar rijiyar nafsu, wa babul ahadi, to nan ne ƙofar da zaka ga sakamako ƙwaya ɗaya. Sayyi'atun misluha shine ma'anan sai ka ga sakamakon mummuna ƙwaya ɗaya kwatankwacinta. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon mummunan aiki ƙwaya ɗaya ne zai fito kwatankwacinta. Sakamakon mummunan aiki ƙwaya ɗaya, to ƙwaya ɗaya ne zai fito kwatankwacin wannan aiki da aka yi. Haka yake. Al'abdu, Shehu ya ce shi bawa na
ومن جاء بالحسنة.
Wa man ja'a bil hasanati, wanda ko ya zo wa Allah da kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, haza, to shi wannan min babil kalbi, ta ƙofar kalbu kenan. Mummunan aiki ta ƙofar nafsu, kyakkyawan aiki ko ta ƙofar kalbu, falahu ashara amsaliha, zai samu wato kwatankwacin wannan aiki ƙwaya ɗaya mai kyau, amma sakamako lada 10. Li'annahu daraba wahidan fi babil asharati, domin ya buga aiki ƙwaya ɗaya amma a ƙofar da sakamako 10 zai fito. Wai za daraba fi babin ruh, amma idan ya buga aiki ƙwaya ɗaya a ƙofar ruhi, ya kunu jaza'uhu ma'ina, to sakamakon lissafin da zai fito aiki ɗaya amma sakamako 100 ne zai fito, li'annahu babul ma'ina, domin ƙofar 100 ya je buga aikin. Wai za kana fi babin sirri, amma idan ya je bakin ƙofar asiri ya buga aiki ƙwaya ɗaya mai kyau, ya kunu jaza'uhu alahu, sakamakon sa sai zama dubunnai. Li'anna haza babul alafi, domin wannan ƙofa ce ta sakamako wato wanda yake fitowa dubunnai. Saboda haka sai Shehu radiyallahu anhu ya ce fa alaina an na'mala khairan. Yan uwa, sai mu dage mu dinga aikata alkhairi. Wallahu yujazina bi ad'afin mudha'afatin, Allah zai sakanta mana da sakamako wanda yake wato abin ninkawa. Allah zai ninka mana lada ninki abin ninkawa. Wal haqqu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo masa da kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, falahu ashru amsalha, to zai ba shi lada 10 ne kwatankwacin wannan aiki ƙwaya ɗaya mai kyau. Al'abdu, shi bawa, idza qaddama hasanatan, idan ya gabatar da kyakkyawan aiki wahidatan ƙwaya ɗaya, falahu min Allah ashru amsalha, to zai samu kwatankwacin wannan aiki ƙwaya ɗaya wato daga Allah lada 10. Qabla an nuqaddima wahidatan Allahu qaddama lana hasanatal ijadi. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala, idan kai aiki mummuna, aikin mummuna bai fitowa sai daga bakin ƙofar rijiyar nafsu al'ammaratu bisu. Idan kai mummunan aiki, ita kuma rijiyar ba ta da baiwa, ba ta da kyauta. In ka saka ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya za ta jeho, amma dama mummuna take jehowa. Kaga sai yi farin ciki. Da za a saka mummuna ɗaya ta jeho 10, mun shiga uku. To amma sai ya zama ita ƙofar nafsu in ka jefa mummuna ɗaya sai ta jeho ma mummuna ɗaya. Amma ƙofar kalbu, rijiyar kalbu, in ka saka kyakkyawa ɗaya sai ta watsu kyawawa 10. Ita ko ƙofar ruhu, rijiyar ruhi, in ka saka kyakkyawa ɗaya mai kyau sai ta watso 100. Idan ka tafi ƙofar asirin ruhi kai aiki ɗaya mai kyau sai ta watso 1000. Kaga sai mu ci alhamdulillah. To a nan sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu warḍahu annabi amin sai ya ce to bari in dawo da hankalinku ya ku bayin Allah masu saurare. Ku sani kar ku ce kuna da minna tsakaninku da Allah, kuna da wata minna tsakaninku da Allah. Ku sani kafin ku aikata aiki ɗaya mai kyau sai da Allah ya aikata muku 10 ƙwarara. Ga su. Kyakkyawa na farko, hasanatul ijadi, aujadana min al-adami. Kyakkyawa na biyu, hasanatul istidadi, ja'alana musta'iddina lil amali.
Kyakkyawa na uku, hasanatar tarbiyya. Lamma wulidana wuliya aba ana tarbiyyatana hatta aqalna. Kyakkyawa na huɗu, hasanatar irsalin rusuli. Kyakkyawa na biyar, hasanatar inzalil kutubi. Kyakkyawa na shida, hasanatar tabyinil hasanati was sayyi'a. Kyakkyawa na bakwai shine hasanatul ikhlas. Kyakkyawa na takwas, hasanatul hidaya wa hasanatul tawfiq, shine kyakkyawa na tara. Kyakkyawa na 10 shine hasanatul qabuli. Fa ana asharan qabla an naf'ala wahidatan. Allah ya mana 10 kamun mu mai ɗaya. Na farko, Allah ya samar da mu daga babu zuwa akwai. Na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana baiwar isti'idadi, wato shiryawa. Allah ya shirya mu kafin ya ɗora mana takalifi. Duk mutumin da kaga yana yi wa Allah aiki, sai da Allah ya shirya shi kafin ya fara aiki. Shi yasa in kaga mutum yana aikin Allah yana kuka, ya sa kanshi ne, ba sa shi akai. In aka sa ka, ba gudu ba ja da baya, sai ka kai. Amma in kaga mutum yana yawan kuka, yana yawan kuka, ya sa kansa ne, ba sa shi akai. In sa ka aka yi, mutane ne za su yi ta tausayin ka, amma kai baka jin komai. Sai ai ta ganin kana wahala, amma kai baka san kana, saboda Allah ne sai da ya shirya ka sannan ya dora ma aiki. Saboda haka sai kai ta yin abin da nishaɗi, amma masu kallo sai su dinga ganin wahala ake yi, amma kai ba wahala a cikin lamarin. Kai nishaɗi kake yi saboda Allah ya shirya ka kafin ya dora ma aiki. To Shehu ya ce Allah ya mana wannan. Sannan Allah ya mana baiwa da kyautar tarbiyya. Lamma wulidana, lokacin da aka haife mu, waliya aba ana tarbiyyatana, ya jibinta iyayenmu tarbiyyar mu hatta aƙalla, har sai da muka hankalta. Domin jiya mun faɗi, duk ɗan adam yana zuwa duniya da halin biri ne. Sai ya shekara 7 yana aikata halin biri. Menene halin biri? Ɓanna. Duk abin da ya gani sai ya kifar, duk kwanan da babarsa ta aje sai ya janyo, duk abin da ya gani sai ya shiga, duk abin da ya gani sai ya je ya kai hannu wurin zai janyo, sai an hana shi. Halin biri kenan. To da ya wuce 7 na farko, yana shiga 7 na biyu, sai ya iske a halin kare. Halin kare. Me halin kare? Tsiwa, rashin kunya, rena manya, sata. Kare ba ruwansa, ko ka yi rawani da alkyabba ya ga carbi a hannunka zai ma haushi kawai, ba ruwan shi. Almajiranka ne suka san kai malami ne, shi ba abin da ya dame, haushi kawai. To in ba a yi sa'a an raba mutum da wannan ɗabi'a ba, sai ka gan shi gashi mutum amma yana cin mutuncin masu daraja. Saboda halin kare ne tare da shi, ba a raba shi da wannan halin ba. Idan ya wuce halin kare ya ƙara 7 a gaba, to sai koma halin jaki. Halin jaki shine wauta, wauta, rashin kunya. Jaki bai san me shi ba, bai san gidansu ba, kuma bai da abin alfahari sai al'aurarsa. A cikin jama'a zai ringa fitowa da ita yana nuna ta, akwai mai irinta. Kuma ya nemi matarsa a tsakiyar kasuwa in ya gama ya wanka da toka, kuma bai san gidansu ba. To idan ba a raba mutum da irin wannan shine sai ka ga mutum mara kunya, ko a ina zai batsa, ko a ina zai faɗi mummunan magana da mai hankali sai kansa ya ciwo in ya ci, amma shi bai damu ba, saboda ba a raba shi da wannan halin ba. Saboda haka halin farko, halin biri, iyaye ne suke raba ɗansu da shi. Halin kare, malamai ne suke raba a bawa da shi. Halin jaki, shehunnan ɗariƙa ne suke raba mutum. Su kuma da zikiri. Shi yasa ake jin ciwo idan aka samu matsala a cikin shehunnan ɗariƙa, saboda su ne likitoci na ƙarshe. Idan aka kai ka asibitin ɗariƙa, likitoci shehunnan ɗariƙa suka duba ka baka warke ba, wallahi mutuwa za ka. Wallahi ba inda za ka kai ka. Saboda haka shi yasa ake samun, in ba a samu muƙaddami na gaske ba, har aka je aka danka mara lafiya a hannunsa, shikenan an shiga uku. A ko'ina za a iya samun matsala ta zama da sauƙi, amma a cikin ɗariƙa matsala ba maganin matsala mai sauƙi. Matsala ko mun ƙanƙantar ta za ta cutar da al'umma ne kawai, saboda su ne ƙarshen manufan Allah. To, Saboda haka yana da kyau mu lura, kuma shari'a da ita ake raba mutum da halin biri, ɗariƙa da ita ake raba mutum da halin kare, haƙiƙa da ita ake raba mutum da halin jaki. Shari'a ita ce za ta raba ka da halin biri, ɗariƙa ita za ta raba ka da halin kare, haƙiƙa ita za ta raba ka da halin jaki. Haka yake. To wannan shine baiwar da Allah tabaraka ta'ala ya mana na uku kenan. Na huɗu, Allah ya mana baiwa da aiko manzanni. Na biyar, Allah ya mana baiwa da saukar da littattafai, ya saukar mana da Alkur'ani. Na shida, Allah ya mana baiwa da bayyanan mana da kyakkyawan aiki da mummuna. Sai da Allah ya nuna mana wannan kyakkyawa ne, wannan mummuna, wannan in kun aikata zai kai ku hanyar aljanna, wannan in kun aikata zai kai ku hanyar wuta. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya yi mana baiwa da wannan. Sannan baiwa na bakwai shine baiwar tauhidi, shine ikhlasi. Allah ya mana baiwa da tauhidi. Na takwas, Allah ya mana baiwa da shari'a. Na tara, Allah ya mana baiwa da dacewa. Dan ba kowane mai aiki ba ne ya dace, ba kowane mai aiki ba ne ya dace. To mu Allah ya mana baiwa da dacewa. Sannan na 10, Allah ya mana baiwa da karɓan aiki kaɗan ya ba mu lada mai yawa. Fa'ala asharan qabla an naf'ala wahidatan. Allah ya mana baiwa 10 kafin mu ma'aikata masa ibada ƙwaya ɗaya. Man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo wa Allah ranar alkiyama da kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, falahu ashara amsaliha, to za a bashi kwatankwacin wannan aiki ɗaya da sakamakon lada 10. Qaddama lana ashran qabla an nuqaddima nahnu wahidatan. Allah ya gabatar mana da lada 10 kafin a ce mu mun gabatar masa da aikin ibada ƙwaya ɗaya tal. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ko ya zo wa Allah Tabaraka wa ta'ala ranar alkiyama da mummuna guda ɗaya, fala yujza, ba za a sakanta masa ba illa mislaha, sai kwatankwacin wannan aikin ƙwaya ɗaya. Kaga adalcin Allah, in kai mummuna ɗaya to ɗaya za a saka, in kai kyakkyawa ɗaya 10 za a baka. Fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon mummunan aiki ɗaya to mummuna ɗaya ake bayarwa. Wa hum la yuzlamun, su bayi Allah tabaraka ta'ala ba zai zalunce su ba. La yunqasuna min jazaihim shay'a, ba za a tauye musu daga sakamakon aikin su ko ɗan kaɗan ba. Ya ƙulun rasul, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa wailul liman galabat ahaduhu asharuhu. Wailul liman galabat ahaduhu asharuhu. Tsananin azaba ta tabbata ga mutumin da ya sakaci, ɗaiɗaikun ayyukansa suka rinjaye goma gomansa. A ce aikin nafsu ya rinjaye aikin kalbu, alhali rijiyar nafsu in ka jefa aiki ɗaya ƙwaya ɗaya take fito maka da shi, kalbu ko in ka jefa aiki ɗaya 10 take fitowa da shi, ya aka yi ka bari har ɗai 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 munanan ayyukan ka suka rinjaye goma goman kyawawa? Wani irin sakaci ne wannan? Shine manzo Allah ce wanda ya wannan sakaci azaba ta tabbata gare shi. Idza fa'ala sayyi'atan, idan bawa ya aikata mummunan aiki ƙwaya ɗaya, kutibat marratan wahidatan, za a rubuta masa ƙwaya ɗaya tal. Wa idza fa'ala hasanatan, amma idan bawa ya aikata kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya tal, kutibat ashara marratin aw aksar, za a rubuta masa sakamako lada goma goma ko kuma fiye da haka. Kun san matsayi matsayi ne, a jiya duk mun faɗa. Inda za mu yi kanmu adalci, wallahi da mun zauna lafiya. Kun ga mutane in suka taru, a cikin mutane akwai musulmi. Martabar musulmi ammi ba ta kai martabar mumini khasi ba. Martabar mumini khasi ba ta kai martabar musini khasil khasi ba. Martabar musini ba ta kai martabar arifin billahi ba. Martabar arifi ba ta kai martabar wali siddiqi ba.
Martabar siddiqi bata kai martabar kudubi fardi ba. Martabar kudubi fardi bata kai martabar gausi jami'i ba. Martabar gausi jami'i bata kai martabar sahibul faida ba. Martabar sahibul faida bata kai martabar khatimul auliya'i ba. Martabar khatimul an auliya'i bata kai martabar annabi ɗaya ba. Martabar annabi ɗaya bata kai martabar manzo ɗaya ba. Martabar manzo bata kai martabar ɗayan ulul azmi ba. Martabar ulul azmi bata kai martabar sayyidul wujudi ba. To a nan ne za ka gane lissafi duka ya ƙare in aka zo inda annabi. Shi yasa Allah ya tashi gaya masa, ya ce masa wala sawfa yudika rabbuka fatar ba. In muka zo kanka ba maganin lissafi, za mu dinga baka sai ka ce ya isa. Sai ka ce ka yarda. To kaga kuma duk inda aka zo aka bayar aka bayar, sai ya ce ya rabbi zid ummati. Sai a ƙara a ƙara, sai ce ya rabbi zid ummati. Har sai da ta kai inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sai ya ce raditu billahi rabban. Shikenan. To kaga a nan za ka gane ashe mutane matsayinsu ma ba ɗaya ba ne, ballantana kuma waliyai, balle a je ga annabawa. To kowane mutum ana bashi sakamakonsa gwargwadon matsayinsa. In ka ƙi yarda da wannan, ka kalli duniya, za ka ga ɗan dako yana wahala, mai faskare yana wahala, ɗan garuwa yana wahala. Ga su a rana, ga aikin da wuya, sai ka ga in suka yi aiki sai ka ga an ɗauko 200 an biya su. Amma sai ka ga wani an kawo shi a ji a cikin AC, ya shiga ofis AC, ya ɗan yi rubuce-rubuce ga kwamfuta, ya gama, ya sha juice, ya fita. Wata na ƙariya sai ka ji miliyan 3, miliyan 5. Matsayinsa ne ba irin nasu ba. To kaga idan baka yarda da duniya ba, in baka yarda da Allah irin sakamakonsa ba, sai duniyar ma ka yarda. Ka je ofisoshin manyan ma'aikatan gwamnati ka shaƙe su, ka ce wallahi ba mu yarda ba. Muna faskare, muna garuwa, ana ba mu 200, 500, kuna kwashe miliyoyi. Tsakaninsu da gwamnati ne akwai alaƙa mai kyau. To haka su ma waɗannan waliyan tsakaninsu da Allah akwai alaƙa mai kyau. Shi yasa in ya tashi ba da lada ake ninka nasu. In kana so kai ma ka zama wali, shikenan. Tunda gwamnati ma ta keɓance waliyanta ta musu albashi mai kyau, to Allah ne ba zai ba a waliyansa albashi mai kyau ba? To haka yi.
Na'am.
Ya ce wai za fa ala hasanatan kutibat ashar marratin aw aksar ala anna allazi ala yaminil abdi, amsa cewa mala'ikan da yake hannun daman bawa wa yatawalla katbal hasanati huwa al-amiru ala allazi ala shimalil abdi. Yace amma ku sani mala'iku guda biyu suna tare da mu duk inda muke, amma mala'ikan hannun dama shine shugaban mala'ikan hannun hagu. Fa iza amila hasanatan amara bi katbiha fil hini. Idan bawa ya aikata kyakkyawan aiki, take mala'ikan zai ce maza a rubuta kyakkyawa 10. Wa iza amila sayyi'atan qala lahu yu'akhiru katbiha 6 sa'ati. Amma idan mutum ya aikata mummunan aiki, sai mala'ikan hannun dama ya ce wa na hannun hagu, da Allah dakata, kakka rubuta, ba shi awa 6 mu gani zai tuba. Saboda haka duk sanda bawa yayi saban Allah, ana ba shi awa 6 a gani zai tuba. In ya tuba ba za a rubuta masa ba. In bai tuba ba sai a rubuta, kuma aka tashi rubuta ƙwaya ɗaya za a rubuta yayi. Amma idan kai aiki mai kyau da ka gama da an rubuta, kana gama za a rubuta maka lada 10. In kai mummuna kuwa, mala'ikan hagu zai rubuta, sai na dama ya ci a dakata dakata, ba sha'awa shi da magani. Shi yasa a nan ne ɗan ɗariƙa ya more. Kaga dai ɗan ɗariƙa duk laifin da zai je ya yi da daddare bayan sallar isha'i ko balle ma ba a ce je laifin ba. To da zaran alfijir ya keto aka yi sallar asbahi, ba zai tashi ba sai ya yi lazimi, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Istighfari ɗaya kuma yana cinye zunubai duka.
Shi ya yi guda ɗaya kuma ya ajiye extra 99 ko da wani tsautsayi zai faru. To ka gani ba, to kaga daga sallar asbahi wannan 99 suna nan, da ya yi kuskure da an ɗauko, da ya yi kuskure da an ɗauko, ana yin la'asar kuma sai sake doka 100. To daga la'asar awa nawa ne zuwa magariba? Awa 3 ne ko? To da an yi sallar magariba kuma zai zauna ya wani istighfari mai ƙarfi guda 30, wanda kowane guda ɗaya zunubin shekara 40 yake cinyewa. Ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya. In kai guda biyu zunubin shekara 80, in kai guda uku zunubin shekara 120 zai cinye. Amma ɗan ɗariƙa saboda naci baya so a kama shi ranar alkiyama sai da ya guda 30. Yau da haka yan uwa a shiga ɗariƙa yana da kyau. Hanyar bayan Allah. Ɗariƙa hanya ce mai kyau. Wa Allah istaqamu ala ɗariƙati la asqainahum ma'an gadaqa. Amma akwai jarabawa li naftinahum fihi. Ya ce mala'ikan hannun hagu sai ya ce a jirkinta masa awa 6, la'allahu ya tubu, ko zai tuba, aw yastaghfiru aw yashfa'u fihi abdun min ibadillahi salihin. Wataƙila kuma yayi zunubin bai san yayi ba, ko kuma yayi zunubin ya gane yayi ya tuba kamun awa 6, ko kuma yayi zunubin bai tuba ba amma kamun awa 6 ya ziyarci wani wali, ya gaisa da shi, ko ya masa hadiya, ko ya masa hidima, wannan waliyin zai nema masa gafara zuwa wurin Allah. Shi yasa in baka zama na Allah ba, ka zama cikin zuciyar na Allah, sai ka zama na Allah. Amma kai ba na Allah ba kuma ba ka san na Allah, ka shiga uku. Aw ya amalu khairan hasratan ukhra, ko kuma ya aikata wani alkhairi kyakkyawa sabuwa, to innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Kaga can ya saba wa Allah bai tuba ba, amma kafin awa 6 ya aikata wani aiki kuma mai kyakkyawa, to wannan kyakkyawan zai shafa mummunan shi kuma, ko da ba yi istighfari ba. To kaga salatin annabi a cikin kyawawan ayyuka akwai kamar shi. Ka gani, shi yasa ake so a dinga salati, a dinga salati. Kullum za ku ji ina cewa ku riƙe carbinku, ko kun zauna a majalisa ana gulma, ana baza, ana tsegumi, ana ƙarya. Da wuya mutum ya zauna majalisa baka ga an yi ƙarya ba, ko kuma an yi gulma, ko an yi batsa, ko tsegumi. To ƙarya zunubi ne, gulma zunubi ne, tsegumi zunubi ne, batsa zunubi ne. To idan ka ɗan yi ƙarya, ka ɗan yi gulma, ka ɗan yi tsegumi, sai ka ɗan jajja. Ba shi kenan ba? To amma ka zo ka zauna ba carbi a hannunka, kai a dole wai tsoron Allahnka a zuciya yake ko? Ba ka suke cewa? Wai masu riƙe carbi ne suke, su tsoron Allahnsu a zuciya yake. Ka tafka ƙarya, ka yi gulma, ka yi batsa, ka yi tsegumi, kuma ka ɗauki waya kana ƙara wasu laifuka a cikin waya. Dan Allah, da mai riƙe carbi kullum da mai riƙe waya kullum, wanne ne ya fi samun kusanci a wurin Allah? Abin fa a bayyane yake. Abin a bayyane. Shi yasa kullum ina faɗa in ce ni wannan magana da nake ba da kowa nake ba, da wanda yake neman Allah ne, ba mai neman abin da zai ci ba. Ka sa akwai mutumin da shi kullum abin da zai ci kawai. Ni ina magana da wanda kullum in zai kwanta yana so ya ga annabi. Da irin waɗannan mutanen ni da su nake magana. In har kana da irin wannan tunanin, riƙe carbinka. Kar kai wasa da salatin annabi. In ka aje carbin yi, in ka ɗauki carbin yi, duk sanda ka ɗan yi magana ɗaya biyu, yi shiru, yi wa annabi salati, sannan ka ci gaba. Ba mamaki laifi ya shigo cikin zancen da kai baka sani ba, amma kana yi wa annabi salati shikenan magana ya ƙare. To haka yake. Yace innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ku sani cewa kyawawan ayyuka suna tafiyar da miyagun ayyuka. Fa iza waqa shay'un min zalika, idan wani abu ya afku daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, fi muddati sitta sa'ati, a cikin tsawon awa 6, la tuktabu sayyi'atu, ba za a rubuta wa bawa zunubi ba. Fa in gafala an kulli shay'in, idan ko ya rafkana daga kowane abu, hatta marrat sitta sa'ati, har aka yi awa 6 bai tuba ba, kutibat marratan wahidatan, za a rubuta masa zunubi ƙwaya ɗaya. Karamullah, shi wace kaji karamcin Allah. Karamullah, wannan karamcin Allah ne. Fa iza gafala al-abdu hatta takuna al-ahadu allati la yasbutu ba'daha aksar min al-ashrat. Yace idan bawa ya rafkana, ya sha'afa, ya manta, ya gafala, har sai da ta kai ɗaiɗaikun ayyukansa miyagu waɗanda ma ba kowanne ake rubutawa ba, waɗansu ma ƙyalewa ake ba a rubutawa, amma duk da ba a rubuta kuma ɗaiɗai ɗaiɗai, amma a ce su rinjayi 10, shi ce fa haza gafilun jiddan, wanda ya zama haka lalle ya zama marafkani ƙwarai. Kulinna ni hadani.
إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul, ka ce da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam,
Alaihi wasallam.
Innani, cewa ni Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadani rabbiya, Ubangiji na ya riga ya shirye da ni tun azal, ila siratin mustaqim, zuwa tabarki miƙaƙƙe madaidaici. Kul ya Muhammad, ka ce da su ya masoyina abin yabo sama da ƙasa, inna Allah Tabaraka wa ta'ala hadaka ila siratin mustaqimin huwa al-islam, shine musulunci, dinan qayyiman.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Dinan qayyiman millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Wato tun farkon wannan sura, suratul an'am, dama mun yi bayani cewa babu surar da ta tattaro usuluddini tare da tsaye da hujjoji da kuma tunkuɗe shubha, wato da ɓata aƙidun maguzawa da ƙaryace-ƙaryacen mushrikai kamar wannan sura. Mun faɗa tun farko. To yanzu kuma gashi mun zo ƙarshen surar, amma a ƙarshe gashi tana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattara jawami'ul kalim. Dama Allah ya bashi jawami'ul kalim. Bayan duk Allah ya gama gaya masa abin da zai ce, to sai Allah ya masa umarni yake kaga na san ka da jawami'ul kalim, ka tace dukkan manufofinmu, ka jefa wa mushrikai kalma ɗaya wadda za ta daki zuciya. Sallallahu alaihi wasallama, wadda za ta rarrabe dukkan ƙaryace-ƙaryacensu, shine ka sanar da su cewa addini miƙaƙƙe tafarki madaidaici shine tafarkin Annabi Ibrahim alaihissalam, ba abin da maguza masu bautar dodo suke dawa ba, ko kuma Ahlul kitabi waɗanda suka harrafa Injila suka juya addinin Annabi Isa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa mushrikai cewa wannan addini na Annabi Ibrahim miƙaƙƙe madaidaici a duniya kaf a yau shine wanda ya riko da wannan igiya ta wannan addini, kuma a kansa yake kiran su maguzawa ƙaulan wa fi'lan wa halan, a bisa mafi cikar fuskoki. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan yana tabbatar da shine a farkon masu kaɗaita Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu tsoron Allah tabaraka ta'ala, kuma addininsa shine mafi cikar addinai baki ɗaya bayan Yahudawa da kuma Ahlul kitabi Kiristoci sun harrafa addinansu, sun juya ainihin littattafan da Allah tabaraka ta'ala ya sauka musu da shi. To shine yake gaya musu dinan qayyiman, wannan addini da na zo muku da shi shine addini miƙaƙƙe mustaqiman madaidaici, millata Ibrahima, shine addinin Annabi Ibrahim, huwa dinu Ibrahim hanifan, wanda ikarkata daga barin bin tafarkin maguzawa, wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin maguzawa masu bautar dodo ba. Ibrahima a da kulliyatahu lillah tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim alayhi salam ya ba da kulliyarsa ga Allah mai girma da ɗaukaka, don yana faɗi inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Wa qala Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahu ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin maguzawa ba. Ibrahim sallama amwalahu lidifan.
Annabi Ibrahim ya sallama dukiyarsa dan baki, wa sallama auladahu lil qurban, ya sallama 'ya'yansa domin kusancin Allah yayin da zai yanka su. Kaga bai da ɗa sai ƙwaya ɗaya, duka 'ya'yansa suna cikin wannan ƙwaya ɗayan. A lokacin bai da kowa sai Ismail. Amma daga gani a ruya cewa an masa umarni ya yanka, ya ce zai yanka ɗin saboda ya samu kusancin Allah. Wa sallama nafsahu lin niran, ya sallama kansa baki ɗaya don wutan Namaruzu domin ya samu kusancin Allah. Fakanatin naru bardan wa salaman alaihi, sai wuta ta zama sanyi, ta zama aminci a gare shi, kamar yadda Allah ya faɗi: kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bi kaidan wa ja'alnahum lasfalin. Lam tajid ilayhi sabila, bata samu daman ƙona shi ba. Qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Wannan aya tana yi mana bayani ne akan makamin ikhlasi. Shine ma'ana ayar, tana shiryar da mu ya zuwa makamin ikhlasi. Menene ikhlasi? Ikhlasi wani asiri ne na haske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje shi a wurin shi, baya saka shi sai a zuciyar bawan da yake so. Ba yadda za Allah ya sa ikhlasi a zuciyar bawa sai idan Allah ya zaɓi bawan kuma yana son wannan bawa. Shine ikhlasul ubudiyya lillahi wahdahu tabaraka wa ta'ala, tsarkake bauta. Wannan shi ake kira sufanci ba. Shi yasa kowa zai iya zagin sufi, amma sufi bai da damar da zai zagi wani. Ba hujja bace ka ce an zage ka, dama an yi ka ne dan a zage ka. Sunan sufi karan bara, wurin gwada harbi. Eh, sufi ba karan bara. Shi sufi ana aje shi ne duk mai son koyi harbi gashi, auna shi kawai. Saboda haka ba matsala, kowa ya harbi. Shi wani mutum ne na musamman da Allah Tabaraka wa ta'ala zabi. Kaga malamai, malaman zahiri, ilimin su duka yana kewayawa ne daura da tekun faɗin Allah: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Saboda haka ulama'uz zahiri ibada suka sani, ba ikhlasi ba. Su kuma sufaye ilimin su duka yana kewayawa ne daura da faɗin Allah: wa ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahu din. Ba mu umurce su da bauta kawai ba, sai dan su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini gare shi. Shi yasa za ka riƙa ji suna cewa su suna bauta Allah ne ba dan aljanna ba, suna bauta Allah ne, suna barin sabo ne ba dan tsoron wuta ba da sauransu. Shi yasa idan za ka saurari maganar sufi, to ka saurari kamili sosai. In ba haka ban ba a hankali ba, lalacewa za ka. Faƙihai, malaman zahiri, idan kana yawan sauraron maganganunsu, ba za ka so kusancin Allah ba, za ka dinga nesa nesa da Allah ne, saboda za su dinga gaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana da jahannama da macizai da kunamu da wasu mala'iku gilazun shidadu la kaza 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 kaza. Allah almuntakimu ne, aljabbaru, alqabid, kullum wa'azin suke. Ba ka taba jin wata rahama sai azaba kawai. Kuma duk wanda ya saba a ce dan wuta, duk wanda ya laifi a ce mushriki kafiri. To sai ga mutum yana jin tsoron Allah, bai so ma ya kusa kusa da shi. Su kuma su bayan da ba su samu kamala ba, su kuma tsabar rahama za ka dinga ji. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala mai tausayi ne, mai rahama ne, almuhdi ne, arrafi'u, arrahimu, arrahmanu da sauransu. Allah mai aljanna ne, in kai aiki ƙwaya ɗaya sai ya baka aiki 10 kyawawa, kaza kaza kaza. Har ma a cikin suka ji wani ya ce ma an ka gaisa da mu za ka shiga aljanna. Allah kuwa. To wannan da sani ba sai ɗauka kaman ba haka abin yake ba. Dukkan waɗannan biyun halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da malaman zahirin da su bayan waɗannan Suna gadon annabtarsa, wannan suna gadon manzancinsa. Su kuma kamilansu suna gadon wasu martabobinsa wanda yake juya ulul azmi da shi sallallahu alaihi wasallam. To ka gani ko? Bawa ba zai taɓa samun ikilasi ba sai ya zama ‘yantaccen ɗa. Shi yasa sufanci ‘yanci. Duk mutumin da ya zama sufi amma wani ke juya shi, ba sufi ba. Shi yasa zaka zance at-tasawwuf Allah tamliku shay'an wala yamliku ka shay. At-tasawwuf an takuna ma Allah bila alaqati. Sufanci kar ka mallaki komai, kar komai ya mallake ka. Ka dinga rayuwarka ka sa a zuciyarka ba ka da komai. So daga duk abin da zai faru dama ba naka ba ne. Balle ranka ya ɓaci. Kai ma baka da ikon kanka, balle wani kayanka, balle wani dukiya ko wani abu kaza. Baka da komai, komai na Allah ne. To yadda ka jefa komai wurin Allah, kar ka yadda kuma wani ya riƙe kai ce wai kai nashi. Kai ma baka riƙe komai ba, wani zai riƙe ka. Sufanci ke. Saboda haka shi yasa sufi ke da damar ya ba Allah kai tsaye, ba mai iya juya shi ya ce nan za ka yi ko can za ka yi. A'a, in ka gana ma wannan to da sauranka. Sai ka zama hurran musarmada. Faɗau yaminil kaunu abdan musawwada. Me yake cewa wai baitin? Ko ba wanda yake yi? Walim la, bayan ya gama karanto maganganun sai ya ce walim la, wai dan me ba zan zama haka ba? Wa izzul abdi, ka manta girman bawa, izzu maliki yana samu ne da girman buwayar mai gidansa. A shikenan, ni Abdullahi, mai gidana kuma shi ya halicci sama da ƙasa. Idan biyayya da ne masa ta ya ce in juya abin da nake so a sama da ƙasa, sai me? Sai me? Walim la wa izzul abdi izzu maliki. Saboda haka faɗau yaminil kaunu, alkaunu halittar Allah sama da ƙasa, faɗau yamini suna ƙarƙashin iko na ne. Abdan a matsayina na bawan Allah mai biyayya, musawwada abin shugabantarwa a cikin halitta. Kaji inda maganar ta. Saboda haka kai ma ka ba Allah ka gani. Ka ba Allah ka gani in baka samu abin da za ka samu. So idan mutum yana nema ya tabbata da ikilasi, to ya zama ya sami yanci. Ya za ka sami yanci? Akwai waɗansu halittu irinka guda huɗu, su ne suke juya ka, suna hana ka bin Allah. Menene su? Annafsu wa shaitanu wa duniya wal hawa. Shi yasa su ba suke gaya almajiran su, kar ku yi gaba da kowa. Maƙiyan ku huɗu ne, a da'uka arba'atu. Maƙiyanka huɗu ne: shaidan, nafsu, hawa, duniya. Amma mutane ba maƙiyanka ba ne. Zaka ga mutum yana ƙinka, watakila ma ka fi shi jin daɗi. Ya zaka ji haushin wanda ka fi shi jin daɗi? Watakila ka fi mutum daraja, ka fi shi ilimi, ka fi shi kuɗi, ka fi shi martaba, ka fi shi komai, sai kaga yana ɓatar, yana gunaguni. Kamata ya kaɗan ɗauko 2,000 ka ba wani, ka ce da Allah ba wancan bawan Allah yana cikin damuwa. Amma ba wai ka ce wai wane yana gaba da ni ba. Mutum yana rigima da kai, ka kalle shi tsaf, za ka iske dalilin rigima, sai ka sallame shi kawai. Amma kakka bari ya bata ma lokaci. Waɗancan maƙiyan suna dakunka. In ka shagaltu da ƙiyayyar wanda ba maƙiyinka ba ne, za su kassara ka. Saboda ka shi kuma wannan wawa ne, bai san su ba, sai ya ɗauka kai maƙiyin shi ne. Shi kuma sun gama da shi, kai ma nema suke su gama da kai. So kakka gaba da shi. In ya zage ka, kakka nuna kaji. In ya ɗaura fuska, kai murmushi. In ya zagi, kai yabo. Amma waɗancan karka ƙyale su. Nafsu karka ƙyale ta, shedan karka bar shi, duniya karka bar ta, hawa karka bar su. To in ka fi ƙarfin hudun nan, wallahi in ka ga dama dukkan sallolin farilla a haramin Makka za ka yi su, kuma ba sai ka hau jirgi ba. Wa anna salatul farda fi ardi makkati. So irin waɗannan abubuwan bin su ne da wahala. In mutum ya ce zai yi su, zai sha wahala. Za ka zama ba ƙauye a zamanin. Za ka ga mutane sun waye suna ta aukai, kuma kana ta gidadanci. Mutane suna ta bacci, kana ta jan carbi, kana ta jan carbi.
Shehannanmu ma wani lokaci carbin kaɗan ke musu, sai sun fasa buhun wake. Wallahi tallahi. Ai ta ƙirga buhun wake ba nan. Amma mu yanzu wani carbin ma ana nema a dakatar da shi. Sai kawai ka ga mutum da wani ƙarfi a hannun shi. Shi a dole ya yi boko. Yana ta ƙirga. Kamun ka danna wannan na riga na gama dubunnai kai baka sani ba. Saboda haka in ka ga mutum da irin wannan ƙarfen, to gani yayi ana yi, amma wanda yake da shehi a zawiya, da wuya ka ga yana biya irin wannan. Za ka gan shi da carbinsa kuma komin bokonsa. Saboda haka a tsaya abu abin da muka ga shehannanmu suna yi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mun sani yana ta fawaqati wa sa'ati saraftu li zikri salatan wa madhan minhu qad sirtu jaida. So kar ka yadda ka dinga ba da lokacinka a majalisa, a dinga ba ka labarin 'yan siyasa, labarin mata, labarin 'yan ƙwallo, labarin sababbin motoci, shugaban ƙasar Amerika ya ce kaza. Wai kwanaki ma nake bani labari wai ana yaƙi tsakanin ko Rasha ne da wasu waye. Na ce ikon Allah, ya kai kaji? Ya ce ni ba hankali ba a ƙasar mu ba sai a yi yaƙi ban sani ba. Shi ne nake gaya masa, na ce wallahi ni da za a burge ni, ka san abin da nake so? Ya ce, na ce ni kiliya nake so a harba. Ya ce kai wala kowa mutuwa zai. Ya ce ai abin da nake so kenan, a harba shi kawai mu tafi wurin Allah kawai gaba ɗaya. Dama mun yi fana'i wani lokaci ce ba ne kan sani baƙa'i. To aka harba shi ba shi kenan ba. Ko ba haka ba? To Allah ya taimaka. Kaji ko? To haka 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 yake. Mutumin da yake so ya samu wannan ikilasi, ya ƙoƙari ya samu yanci, ya zai samu yanci? Sai ya fita daga cikin kurkukun shedan da nafsu da hawa da duniya. Allah ka arzuta mu wannan makami. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace kul inna salati, kul ya rasulullahi, ka ce da su inna salati, kun ga sallolina, wa nusuki da ibaduna, min hajjin wa gairihi, na aikin hajji da waninsa, wa mahayaya, da kuma rayuwata, wato baƙa'i na shine hayati, rayuwata, wa mamati, da kuma mutuwata, wato fana'i na, karewa na, mauti ke, lillahi rabbil alamin, dukkan su baki ɗaya na miƙa su ga Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin talikai. Wato a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sanar da mu cewa sallarsa, azuminsa, zakkarsa, hajjinsa, numfashinsa, mutuwarsa, gaba ɗaya suna wurin Allah. Baya kallon wani abu a cikinsu idan ba Allah ba, tabaraka wa ta'ala, zul jalali wal ikram. La sharika la.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
La sharika la wa bizalika umirt wa ana awwalul muslimin. Wannan aya tana faɗaitar da mu ne a bisa tauhidi. Tauhidi da kuma ikhlasi. Menene alamar tauhidi wanda zai kai ba ga ikhlasi? Shine at-tabarri min kulli shay'in siwa Allah Tabaraka wa ta'ala, zahiran wa batinan, hissan wa ma'anan, dunyan wa ukhran, shari'atan wa haqiqatan. Mutum ya kakkaɓa hannunsa ya ce la haula wala quwwata illa billah, babu tsimi babu dabara gare ni a zahiri ko a baɗi, a shari'a ko a haƙiƙa, a duniya ko a lahira, ba ni da wani tsimi, ba ni da wata dabara sai na Allah. Mutum ya tabbatar da wannan. La sharika la, wato Ubangiji na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda sallata da azumina da zakka hajjina da lazimina da wazifa da dukkan aikace-aikace na da rayuwata da mutuwata na danka su a hannunsa. La sharika lahu, shine wanda bai da abokin tarayya. La sharika lahu, bai da abokin tarayya fi zalika, a cikin waɗannan ibadu. Kaga da yawan mu za ga mutum yana sallah amma aljanna yake so. Za ka ga mutum baya shan giya, baya zina, bai caca, amma jahannama yake so. Wataƙila da ba aljannan nan ba jahannaman nan, to abun ba kyau. So da haka shi yasa annabi ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Salloli na da ibaduna baki ɗaya Da rayuwata da mutuwata gaba ɗaya na danka su ga Ubangiji tabaraka ta'ala wanda bai da abokin tarayya. Wa bi zalika tauhidu, da wannan irin tauhidin umirtu, aka umurce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon wanda ifara miƙa wuya ga Allah min hazil umma, daga wannan al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun alastu bi rabbikum shi ya ce bale. Yasa shi yake cewa wai imamun wahajin fi mashahidi dahshatin lada alamin arwahi qad awdaha ramza bali qala mahmal haqqu qala tajalliyan alastu bi rabbin qabla an zakara ful Uzza fa kana imamul kulli lil kulli qa'idan fa minhu jami'an ma ila rusul qad yuza. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine awwalul muslimin. Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya kara mana sansa. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya mutu, ya ainul muradi ajal, ya shafa'un waladu ubay farij karbahu ya lawaqan wala litu القياس لكل خائف وجل. يا بر يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Muna da manya-manyan baki, akwai sharifi jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi Muhammad al-Khatim, wanda yake ɗa ne na Maulana Sheikh Muhammad al-Arabi, shugaban wato ƙungiyar Fityanul Islam, wanda yake ɗa ne wurin Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fati radiyallahu ta'ala anhu warḍahu annabi baba.